To alhamdulillah, farko dai na yi godiya ga al'ummar jihar Katsina yadda suka fito suka jajirce suka zaɓi jam'iyyar PDP. Duk da mun samu akasi na abin da al'umma suka zaɓa ba shi aka bayyana ba. Wanda wannan ya sa mutane cikin juyayi ƙwarai da gaske. Saboda ba mu taɓa ma ganin irin yanayin da muka gani irin wannan karon ba. Yanzu musamman ka ɗau kamar kujerarmu na nan ta Katsina Central. An gama tara sakamako da komai. Ɗan takararmu na jam'iyyar PDP ya tsere da kamar 3,000 da wani abu. Baya ga sun amfani da wata dama sun kakkashe wasu akwatuna. Amma duk da haka ya ba da tazara ta sama da 3,000 da wani abu. An gama komi za a bayyana da shi kawai sai muka ji an bayyana wancan ɗan jam'iyyar APC. Wanda wannan matsayinka na ɗan jarida kai ma na san ka ji yadda duk garin ya shiga cikin wani yanayi. Wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba mu taɓa ganin irin wannan danniya da almundahana irin wannan ba. Amma mun san Allah zai yi ikon shi tunda muna bin kadin abun mu ga cewar Allah ya dawo mana da haƙƙinmu. Wato wancan ka san mu matsayinmu na masu bin doka da kuma mutunta shugabanni. Wannan shi ya jaza mana abin da ya faru. Mun yi imani matsayin shugaban ƙasa duk bayanan da yake yi mun yi amanna da cewar yana bayani ne bisa gaskiya na cewar yana son a yi ya bar wani tarihi na cewar ya yi a zamanin shi ya yi zaɓe na gaskiya wanda kusan ba a taɓa samu ba a ƙasar nan. To sai muka yi tunanin musamman a jihar Katsina ba za a yi koyi da ko kiran shi da yake yi na cewar kada a yi amfani da kuɗi, kada a amfani da wani dama, mutane su fito su zaɓi abin da suke so a kowace jam'iyya take inda sun gamsu da mutumin da yake a wurin. To mun yi la'akari da wannan, wannan ya sa muka ce lallai za a yi zaɓe, al'umma su zaɓi abin da suke so. Sai muka ga akasin haka. Cewa ga abin da al'umma suka zaɓa amma ga abin da kuma aka bayyana ma al'umma. Kuma an magana cewar kada a yi amfani da kuɗi ko wani kayan masarufi domin sayan ƙuri'a. Cewa an ce akwai jami'an tsaro na sassa daban-daban wanda za su sa ido su tabbatar da hakan ba ta faru ba. Shi ma sai muka ga cewar an muna faɗi ne kawai, amma a aikace sai muka ga saɓanin haka. So wanda wannan duka ya samu cikin mamaki ƙwarai da gaske. So wannan ya sa wannan zaɓe da zai zo mun shirin matakai na cewar al'umma su fito su jajirce su tsare abin da suka zaɓa. Su tabbatar da an ƙirga kan idonsu, an rubuta kan idonsu. Sun rako kuma ga mazaɓar ward tun daga mazaɓar akwati. Sun rako har ya zuwa mazaɓar local government har ya zuwa jiha. Wannan karo na uku kenan. Saboda haka mun samu darussuka daban-daban na rayuwa. Ka ga mutanen kirki, ka ga mutanen banza, ka ga masu amana, ka ga maciya amana, ka ga 'yan damfara, ka ga all kind of mutane dai daban-daban na rayuwa. Wato siyasa wata makaranta ce ta musamman. Musamman kuma babu wani abun da ban gani a siyasa ba sabo. Na ci zaɓuɓɓuka ba ɗaya ba biyu ba, na kuma faɗi. So ka ga babu irin abun da ban ɗanɗana ba. Shi yasa ka ga bani da jahilci na cewar yau dan baka ci zaɓe ba wai ya zama wani abu ko abun kunya ko wani abun abu ba shi ba ne. Saboda ka ci ba ɗaya ba biyu ba. Allah yakan jarabta ɗan adam hanyoyi daban-daban. Kuma yadda na sha in ci, a yi murna, a yi farin ciki. Wani kuma wanda ne nema da shi ya ji baƙin ciki. To ni ma dan wataran Allah ya ɗanɗana mun wannan bai dace in damu ba. Saboda haka na yi zaɓe ɗaya, biyu, uku, huɗu na ci. So shi yasa kaga duk lokacin da na tsaya takara dan an samu akasin haka na san cewar lokaci ne Allah bai kawo ba. Amma yadda nake ganin alamu Allah shi ya bar ma kanshi sani. Amma dai muna kyautata zaton wannan lokaci to Allah ya kawo mana lokacinmu.
Shi yasa duk yunƙurin da yake gabanmu bai faɗi. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Katsina yadda suke jajirtattu, babu abin da ke ba su tsoro, babu wani mai buɗe masu ido, kuma su kalli jihar Katsina irin mummunan yanayin da muke ciki. Kada su bari a ci gaba da irin tsarin da ake ciki. Su tashi tsaye, wannan jihadi ne. Muga cikin ikon Allah da izinin shi da taimakon shi an canza wannan azzalumin gwamnati. Ka diba in ba wanda ba san me suke ba, a ce ana cikin wannan marai, al'ummar jihar nan suna kwana ba su ci ba, wasu sun rabo da gidajensu, yaranmu suna zama bisa ƙasa suna rubuta jarabawa, ana fama da rashin ruwan sha, mutane ba su iya cin abinci sau uku a rana. Yaya al'umma za su je su ci gaba da su zaɓi wannan abin a ce irin wannan yanayin ya ci gaba a haka? So ina kira ga al'umma lalle a farka daga bacci, a ninninka irin jajircewar da aka yi a zaɓuɓɓukan da zai zo nan gaba kaɗan, 'yan kwanaki na gwamna da kuma 'yan majalisar jiha.